Ta'ala wa barkatu.
Suna da sunan shafinka.
Suna na Muftahu Sani Shehu, wanda suke cewa Dumurmur Najeriya.
To yaya batun yake a shafinka?
To gaskiyan magana, ni da kowa ya san ni sama da shekara 8 a fagen gwagwarmaya a Najeriya, bana tsoron kowa. Duk girmanka, idan baka tsoron Allah bana tsoron ka. Ina iya gaya ma gaskiya ko da za ka yanka ni ko ka soya ni. Domin ba masu filin irina ba, har manya-manyan shugabanni suka gagara a Najeriya, ina kallon su in gaya musu gaskiya. Domin na san babu komai sai mutuwa.
A cikin waɗannan batutuwa da kake yi, wani abu ne ya fi ɗaukar maka hankali?
Eh to, gaskiyan magana, gwagwarmaya an yi ta, gwagwarmaya an yi ta kala-kala. Na yi wa itace, na sha wahalar rayuwa kala-kala. Kuma babban abin da yake damu na yanzu, abin da yake damu na, wani abu da wasu mutane shafafu da mai suke a cikin jihar Kano. Sai garjejen Alhaji mai kuɗi iya bin yarinya under age, ya ce ai duk abin da take so zai mata, zai sai mata mota. To wannan abin yana damuna. Kuma sannan alfarmar da nake nema ga hukumar Hizba ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma kwamanda, adalin kwamanda Shak Dr. Aminu Ibrahim Daurawa, ya sa min katin, ya sa min uniform da hula, in zama ɗan Hizba. Duk inda ake barna, ni mai girma kwamanda, duk inda ake barna a cikin Kano na sani. Kuma ni mai girma kwamanda, duk wa'annan manya-manyan masu yin barna a Kano na riga na san su. Zan shiga cikin 'yan Hizba, ni ɗan tauri ne, zan je in kunga duk inda masu barnan nan suke, manya-manyan alhazawa masu guest house, guest house, in je in kamo su. Sannan kuma ƙalubale na na ƙarshe, mai girma kwamanda adali ya raba kuɗi, ya sa a ba naira 2,000. Na ƙulla ran je in sai tsine a Mandawari da 2,000 na. Wani shafaffe da mai ya cinye min 2,000 na. Kuma sannan da rana mai kamar ta yau, a feji na na TikTok na daina zagin mutane, amma idan mutum ya rashin mutunci zan malmala masa zagi, amma na gyara wani halin na daga yau. Daga naku Dumurmur Najeriya.
Kamar yaya?
Eh, abin da yake faruwa, abin da yake mun ciwo, ni gaskiyan magana, in dai zan ka zo kayi abin da bai dace ba, ko ka ga yarinya budurwa ba za ka yi mata addu'a Allah ya shirye ta ba, ka aibata ta, ka munana ta, ka ci zarafinta, to zan ci zarafin iyayen, zan ci zarafin iyayensa. Domin ni ne shugaban haƙƙin kare 'yan mata. Ba na so, kana jina,